Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu game da yaran da aka kama a dangane da lokacin da aka yi zanga-zanga suka ɗaga tutar Rasha, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, an bayyana hotunan yaran kamar yadda suka rame. Haka zalika kuma a wani bidiyo da yake ta yawo a kafofin sada zumunta, idan kuka kalla na san cewa za ku ga yadda yaran a cikin kotu suke faɗuwa kamar za su mutu a saboda yunwa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken wannan saƙon gaggawan ka saurara zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas talakan Najeriya babu inda zai sa kansa, domin a halin yanzu shugabanni ba sa tausaya musu, waye zai tausaya musu? Inda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba, ka san cewa a lokacin da aka yi zanga-zanga an kama wasu yara waɗanda suke ɗaga tuta wacce ba ta Najeriya ba, wanda aka kama su aka kai su kurkuku. Yaran an manta da babin su, sai a yanzu haka aka fito da su aka ga bayyana cewa za a yanke musu ƙwaƙƙwaran hukunci, kamar yadda kowanne yaro ɗaya daga ciki an ci tararsa naira miliyan 10, bayan kuma babu inda za su samu wannan miliyan 10. A yanzu haka maganganun suna ta yawo a kafofin sada zumunta. Hakan ne ya sa wani babban malamin addinin Musulunci ya fito ya tsofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Haka zalika kuma ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya ya san irin zaman da zai yi a Najeriya, domin kuwa talakawa suna cikin wani mawuyacin hali, shugabanni kuma ba sa jin tausayinsu, ba sa agaza musu. A halin yanzu mai sauraro ga wannan saƙon ka saurara cikin gaggawa ka ji irin martanin da aka yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan majalisi mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alkur'ani mai girma da zummar ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in an tuna da kyau, muna cikin sura ta 66.
Wacce ita sura ta 66 a jerin surorin Alkur'ani ita ce Suratu Taharimi, kuma mun karanta ayoyi 8 a cikinta. Yau za mu tashi a aya ta 9. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana muwafaka. Taken karatunmu na yau zai mai da hankali ne akan alaƙarka da mutane ba ta sama maka matsayi a wajen Allah sai in ka zama mutumin kirki. Domin kai ɗan liman ne, ba dama ka shiga aljanna in baka zama mutumin kirki ba. Idan ɗan liman ya lalace, sai ɗan shashashen gari ya zama mutumin kirki, ba ruwan Allah da wannan, sai ya sanya mutumin kirki a aljanna ko da iyayensa mutanen banza ne, ya sanya mutumin banza a wuta ko da iyayensa masu kirki ne. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, in wani abu ya faru a ƙasa mai mahimmanci wanda ya kai mu magana a kai, mukan yi magana. Akwai wani bidiyo da yake yawo da maganganu masu ƙarfi akan yaran da aka kama, aka ci zarafinsu, aka kusan kashe su a tsare a hannun 'yan sanda, sannan yanzu aka kai su kotu. Abin mamakin shine cikin waɗanda aka kama ɗin, waɗanda aka kai kotu a Abuja 70 da wani abu, fiye da rabinsu yara ne ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Kuma wajen yaro 6 bai iya ma tsayawa a kan ƙafafuwansa saboda azabtarwa da yunwa da cutarwa. Alhamdulillahi, da abin ya faru mutane da dama sun yi maganganu daga cikin 'yan siyasa manya-manya da kuma malaman addini, kuma maganganun sun yi tasiri tunda sun fito ciki da wajen Najeriya, domin abun kunya ne da ya faru wanda za ka iya kiran shi national embarrassment. Abun kunya ne na ƙasa, wulaƙanta sunan Najeriya ne a idon duniya, domin ta bayyana kanta a matsayin ƙasar da ba ta kiyaye 'yancin ɗan adam. To ƙasar da ke ɗauke wuta ma, ballantana 'yancin ɗan adam,
Kuma ta ba wasu wutar.
Kuma ta abin nan ta ba wasu wutar. Wato Najeriya ta bayyana kanta a matsayin ƙasar da ba ruwanta da 'yancin ɗan adam. Kun san a 'yancin ɗan adam ɗin ma akwai wani abu kuma wanda ya shafi 'yancin yara ƙanana. To ba ma ɗan adam ɗin ba, yara ƙanana wanda dokokin duniya da dokokin ƙasa, kun ji abin da na ce, dokokin duniya da dokokin ƙasa ba su yadda a kai irin wayannan yara a musu shari'a ba. Ƙanana ne da minors, ba a kai su a ta doguwar shari'a a kansu. Musamman ma gashi yaran nan wasu yara ne waɗanda ƙasar ta zalunce su, ta hana su ilimi, ta hana su ‘yanci, ta hana su komai. Sun fito ne suna koken cewa an samu matsala. Ba ma magana akan abin da ya shafi kotu, ba ma cewa shari'ar da ake musu kaza, a'a, ba shi muke faɗa ba. A'a, abin da muke cewa an take zarafin, an ci zarafin ɗan adam. Idan sun yi laifi kuma sun doka ta ce a kai su kotu a musu shari'a, don me za a riƙe su wata 2 ba abinci? Muna godiya ga waɗanda suka ɗauki mataki. Alhamdulillahi, akwai kamar ƙungiyar UNICEF, an ce ta ɗauki mataki mai kyau. Akwai Ministry of Women Affairs, akwai shi babban jojin, babban mai shari'a na Najeriya ya ce a janye shari'ar a kai gaban shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe,
Na san cewa ka ji yadda wannan babban malamin addinin Musuluncin ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan irin cin zalin da aka yi wa waɗannan talakawan. Haka zalika kuma a yanzu haka duk wani ɗan Najeriya ya yi Allah wadai da wannan matakin da aka ɗauka a kan waɗannan yaran da kuma irin azabtar da su da aka yi. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.